Za mu fara.
Sunan shi Tuturuna Bala, ma'ana Bala.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Suna Abubakar Adam Funtuwa a ci gaba da kawo muku jerin gumurzu a wannan gida na ɓamɓarewa, ma tare da tawagar 'yan dambe wanda za su baiwa hammata iska a wannan gida tun daga yau ran Asabar har zuwa kai illa masha Allah. A ci gaba kuma da gangamin na ajan garkuwar babu 'yan sanda Alasan daga ɓangaren Jamus. Kamar da kuke gani, kowa ya halara. Za mu ji irin wato gumurzun da za a yi daga bakin irin ɓamɓarewa da kuma sauran 'yan damben wanda sauran ƙwarin gwiwa ke wajen su, wanda suke da abin cewa, wanda kuma suka rutse da tun ana ake fara ganin su. Ga Alasan ɗin shi dama ya riga ya rutse, tunda kowa san ba zai nan ban na ga ya rutse. Ɓamɓarewa.
Ina ma roƙa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Muna gayyata yan uwa da abokan arziki zuwa wurin wannan ajo na Bahagon 'yan sanda, na Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda. Wanda wannan ajo mun daɗe muna shirye-shirye akan wannan ajo, kuma Allah ya kawo mu lokacin. Dama duk abin da aka sawa rana yana da lokaci. Saboda haka mun gayyaci manya-manyan supporter na Najeriya game da kallon wannan dambe. Muna kira ga mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa, shi ma zai halarci wannan wuri. Muna kiran mai girma Alhaji Zirmi, muna kiran su Alhaji Tanko Darakta, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Babangida Katika Balwa, su Oga Haruna Dan Gaza Mai Gwari, su Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzo, su Alhaji Ya'u Mai Wake, su Alhaji Su Alhaji Sarkin Samari, kai da Kanawa da Katsinawa da Zamfara da Sokotawa, duk muna gayyatar ku.
Sarkin Samari.
Duk wani mai ra'ayin kallon dambe, har Goburawa, duk wani bagobiri da yake Maraba, gobe muna son ganin shi wannan gidan dambe, saboda shi ma Alhassan idan aka yi bincike shi ma yana bagobiri daga wani gefe. In kuka kula, Alhassan yana yawan kama da Gobirawa saboda daga birnin Gobir ya fito. To jama'a, kar ku bari a baku wannan labari, saboda ajo ne za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida. Kuma ga 'yan damben Kudawa nan sun haɗu, ga gurma nan 'yan dambe sun haɗu. Gobe za a fara wasa ne tun daga misalin ƙarfe 8. Ba za mu tashi ba sai ƙarfe 2 rana, za mu je mu huta, mu dawo kuma ƙarfe 4 mu ci gaba da yi. Saboda wannan ajo ga su Bahagon 'yan sanda, ga autan ɗan Bunza, ga su ɗan Aliyu Zaki, ga kuma su ɗan na Musa, ga ɗan Tashe ta aike kai, ga su Shagon BC, Ga su Bahagon Gambo, ga kuma Tashe nan Bahagon Ramadan, a ga wasu Bahagon Ramadan nan.
Tashe gaba ɗaya nan.
Saboda haka 'yan kallo, tun yau ƙarfe 4 don Allah ka zo ka ga abin da ya faru a cikin wannan gida.
To ba Alasa.
Kai Ɓamɓarewa, da Allah za ku ɗan ara mun ɗan minti ɗaya in ɗan yi amfani da wannan dama domin isar da wani saƙo da wata mata ta ce a ba Alhassan da autan auta. Akwai wata hajiyar Ammi daga ƙasar Saudiya, ta ce a bawa Alhassan ajo, ta yi kuma da ₦5,000, ta ce a baka.
Dama a jikina na ji wallahi da saƙo.
Hajiyar Ammi ta ce a baka ₦5,000, sannan ta ce a bawa autan auta naira dubu Sannan sai ta ce in duba a cikin yaran Jamawa, yaran Kudawa mai ɗan ƙoƙari, ta ce in bashi ₦2,000.
Godiya kake.
To ni kuma sai na ga ɗan yayi yana ƙoƙari, to za a bashi ₦2,000. Miƙa wa autan auta ya gode wa hajiyar Ammi, sannan ka miƙa ɗan yayi ya gode wa hajiyar Ammi.
To, gaskiya ne.
A ɗan yayi sarki yaƙi dole.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya kallon wasan na gargajiya kudu da arewa da gurmaɗa na gida da waje. To ni ba abin da zan ce dai in ce na gode wannan kyauta da aka mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, na gode, na gode. Autan auta gashi kai godiya.
Autan auta miƙa autan auta ya wa hajiyar Ammi godiya.
Kai ba ka gode?
To miƙa ɗan yayi, ɗan yayi da mun ta ce ba ka shirya, duka zai zo kanka.
Dukan ka zai.
Eh, duka zai zo kanka.
Dukan da
Eh. Me za ka ce wa hajiyar Ammi?
Dawo da
To dawo da abun magana da alaƙa.
Alasan. Alasan mutum shine kullum ya tambaya. Ango farin ciki ake sa shi. A matsayina wanda ni dai a duniya ina zo gidan dambe, farin ciki na shine in ga an sumar.
To,
Eh, an fafata. Kawai shine farin ciki na, abin da ke kawo ni gidan dambe kenan.
Abin da yake kawo kai ne babban mugu.
Wata shi za su ma ai. Wata shi za su ma ai.
Ce kai ne babban mugun ke.
Amma kaga kenan Eh, a haka kaga kenan kai ma a matsayin ka na ango a ranar so kake kai ma abin da ya saka farin ciki.
Eh.
Bayan kuɗin da za a watsa ma kana kan kujeru. Ko kana kan kujera kana kwashewa. Abu na gaba da zai saka farin ciki shine saman fili ana tsamo mutane ba wasu mutu ba.
Sun fada ɗauko su.
Ga ana tsamowa dai.
Waye za a ce, wani wasa ne za a ce Alasan da kake ganin cewa ga ɗan tashi nan, ga Bahagon Gambo nan, ga Shagon BC nan, kafin sauran su shigo, waɗannan tunda sun zo ma kudawa, wato kun jawa kanku, kun shiga cikin jamawa. Wa kake ganin, wa kake so da wa kake so da haɗa a wannan tsakanin waɗannan mutane uku da an guda tukunna, kuma wa kake so ga an sumar a ɓangaren arewa? A ɓangaren
Ni gaskiya ai kowa ba gida gida ta bashi. Ka san wasa ne duk mai dole a ko ba haka ba?
To mu je. Na.
Ai in so samu abu namu maganin a kwaɓe mu, ai kaya namu menene ake cewa, biki namu ko dan namu.
Kaya naku Mota ta ku hanya ta
Eh, to ai ka riga ka sani.
Wani wasa ne za ka so a ce kana kallon shi ana banda ba?
Eh.
Ga haɓe gidan nan a gefe.
Akwai Sha'aike da Bahagon Gambo.
Ah.
Sha'aike, Bahagon Gambo.
To amma kuma Akwai wata tsama tsakanin kisan da ake da Bahagon Gambo ya loda shi akan Bahagon Ramadan, wannan har kun yi haɗe yake da shi.
Ina so in ga wasan.
Saboda wannan kisan.
Wa me yasa ake gudu shi?
Ai wannan kowa na bige kowa. Ai wannan ana sa ganin damben kowa na bige kowa.
A'a, bai taɓa bige shi ba, kisa huɗu mai.
A'a.
Kaga za ka kawo jamun sai ba ga ganin wannan damben zai
A'a. Shi gashi nan kisa bai taɓa bige ka ba? Bai taɓa bige shi ba. To eh, damben nan wannan shi ma aka yi za ta yi kyau.
Ba to ba shi ba shi abu ba. Ya za ka ji a ce yanzu wannan kisan guda huɗu wanda kamar na ce ya zama kamar sarkin ka ba, in ka ga babu gaba ɗauke kai kake ba ka so kwaɗa ido. Tashi tsaye, an ce ka tashi tsaye. Dan abun kamar cikin aji.
Ai gajere ne ba yi.
Wai ya ɗauke.
Kuma gajere ba harkar.
Ya ma magana ajo ya wuce.
Ai bai gama magana.
Sai magana.
Wala ina ruwanka.
Ya za ka so, kana so a ce za a fafata wannan wasan a nan, ko kana ganin a je ka tsare inda aka saba a fafata shi, ko kuma a nan
A nan gidan, a nan da ita goban Allah da sai an yi ta da izinin Annabi, goma sai an yi ta.
Kana ganin wannan kisan za ka amso shi lokaci yayi?
A'a, in Allah ya yarda. Ya tsaya da kafar shi mai dan ba ai gudu yake ga yanan a gaban shi.
Ya kake faɗuwa in mutum na gudu ta zai biye ka.
Ai ga yanan ka tambaye shi. Ai ga yanan gindina ko goban ya ce ɗaya da kafar shi.
Ba ba kan gabo. Ba ba gabo. Kisa huɗu. Lokaci yayi na ɗaga wa Bahagon Ramadan kafa a bar shi haka a nemi wani, ko kuma a'a goban kaya da zaka ƙara biyar.
Ai yana tantama ne, ka fahimta, ɗan jarida yana tantama ne, amma ka bari Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, za a ƙara ƙara mai wata a kai. Ya annabi.
Ba shi aike kin dan bayyana ba za a yi da shi aiki. Shi aike ka ba a zo kan ya sha akwai na san ba za ka bari a idan ba haka nan ta wuce ka ba. In yamman ta zagayo kila, ko kuma in ya gama da Bahagon Ramadan ɗin kila, ko Bahagon Ramadan ya buge shi ko shi ya buge Bahagon Ramadan, za a bar shi dan ban dan na ji shi ango dole sai an yi abin da yake so. Wato a nasa kenan. Ya ko kuma akwai wanda kake hari?
To ka a yan dambe na gudu ma ko na gudu.
Eh.
Ba ka ke ganin wanda ba zan iya tunkarar dambe da shi ba.
A tinkara daban kuma ai faɗuwa wa bugawa daban.
To ni babu ɗan dambe da ba zan iya dambe da shi in dai da kuɗi.
Ya sa
Duk wata dambe da kake tunanin ba zan iya.
Mai shi da ake ajin shi, wa za ka buga?
To biyar ya buge shi.
Tun ina rangam na buge shi ya kai.
A'a.
Ya kai zai shekara.
Kai ma ya buge ka.
Eh, kisa ɗaya ma. Kisa ɗaya ma. To gashi.
Ba shi eh.
Ba shi abin magana tabbatar.
Kisa ɗaya ma.
Tashe.
Miƙe tsaye, miƙe tsaye.
Dashe!
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da. Garkuwar Dutse.
Shine ya mari jaki ya mutu.
Ba gashi. Akwai kisa tsakaninka da shi, kisa nawa ne tsakanin ku?
Wannan kisa uku na mara.
Nawa ya maka kai?
To ya buge ni kamar sau biyu ne.
Kama ne?
Eh, sau A.
Ɗayan ba kisa ba ne kenan biyu.
Ai ni da shi ba- ni da shi kowa ya san kowa ne gaskiya.
In ka ce kama ya kama za ka faɗa ka tallabo ka eh. To ya za a yi gobe?
Goban Allah da ai koyo ma za mu nema abinci. Kuma gobe ma a ƙara nema abinci. Mu ai dan ba muka zo ba wai zaman banza ba ko yawo.
Ba mu zo kallon ka.
A cikin tawagar da ka zo da ita.
Eh.
A cikin tawagar da ka zo da ita. Wani wa kake so ka ga cewa an fafata da shi? Akwai irin sa auta auta yana ma ɗauki ɗaya ɗaya, wato kudawa baka nan. Bari tona mai asiri, kila kai ba gani.
Ina gani.
Ga wata auta can. Ga kuma yara ka so ga shagon ya kake gani, me wa kake so ka haɗa shi da shi?
Miƙa masa abun magana.
Eh to gaskiya wannan lambar da ina ina ganin kamar zai yi kyau.
Da wa?
Ga shagon BC na.
Shagon BC zai ɗauki wahalar bashi.
Eh mana, ba wannan ba na
Ba shi abun magana. Za mu lallaba ai. Sannan hankali za mu je.
Na BC ƙarfi. Na BC ne.
Hagan BC miƙe tsaye.
Shagon bisi. Auta auta, kun taɓa dambe da shi?
Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi.
Ga can bayan ka yana kallon ka.
Wannan banka da shi tun ma yana yaro, to bari in ga ma abin da baka sani ba.
Ni ba tun yana yaro muka rabu da shi ba.
To yaushe rabanka da shi?
Ko rabuwar mu da shi ai ko shekara ba ai ba, mun haɗu da shi a birnin Kebbi.
To, baya ba ta da- To baya bata da kaɗan, yanzu ya zama fitina a nan jihar Nasarawa.
Birnin Kebbi muka rabu da shi.
Ina tuna sata azan nake baka, ya zama fitina, baya bata da kaɗan. A ƙasar shekara ɗayan nan yanzu a banna kawai ke kudawa. Yaya za ka iya ko kuma ka miƙa wani shigai ma?
To mu ma ai muna ganin abin da yake kuma ai ba wani abu ba ne ba, ka san shi wasa ne.
Ka shirya.
Ba yanda ba ta kasancewa ko ba haka ba ne. Ni dai ba mu taɓa dambe da shi ba, to amma ko ba haka ba ne, duk yadda ta kasance Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Ba ku taɓa wasa ba?
Gabaki ɗaya.
Ba wata ba wata. Kullewa za mu yi saboda na ga wasu 'yan nan man je wanda za su zo. Sauran wanda ba su zo, wanda ba ku da abokan nan ku za ku nemo, duk ku za ku kira su a nan wanda za su zo da shirin su. Ga irin su ya to kaji. Ya wata wata.
Gaskiya kamar dai da ya faɗa, ni ban taɓa dambe da shi ba. Gaskiya amma dai to duk yanda dai ta kama ɗin hakan ne, Allah ya sa ya kan ne falkai kawai duk yanda.
Wala duk idan ba ku sai Allah ya sa mafi alkhairi, kullun can kuke zan kawo shi, amma na ji gaba ɗaya kowa zaki an sa mafi alkhairi. Anya akwai lafiya cikin al'amarin?
A da kunya da tsakanin mu gaskiya da ni gaskiya.
To goban bare ba ni na raba ta, ban bare ya raba ta gobe. Ya raba wannan kunya gobe, ban bare ya zai raba wannan kunya. Eh, ba daga ni ba ne, ni na so a kunya, amma ban barewa ne wannan laifin ban barewa zai ɗauke shi. Bahaushe. Ya.
Ina?
Eh? Ba da abun magana a baya, na ji ana hakan take kawai.
Wa yake shirin?
Wa kake jira? Eh?
Kai.
Ana ga fasto ba ne, ana ga fasto ba.
Hey boy.
Ko fasto.
Lasa.
Na ga fasto mai takwasara ba ne.
Ga mashaki.
Eh?
Ga mashaki.
To ba na san abokin fafata ke na ai da ba fasto.
Mashaki ya riƙe apple, ina gaya musu wallahi riƙe apple.
To. To masu kallo, ina zuwa ku zauna da ko Musa ya magana. Da ko Musa. Kai ma kwana biyu ba. Wa kake jira?
Ya Allah ya ba mu sa'a da rabo da Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Tashi.
Na.